Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda da Kubo yayan Peace shi ne ya ɗauke su a mota zuwa school. Dama shi ma can ɗin dai yake yi, yana ma shekarar ƙarshe ne shi. Suna tafiya Peace na nuna musu abubuwa, su ko sai ware ido suke suna kallo da har da cewa, "Babu naƙasasshe sai ƙasashe," cewar Ummu Kulsum da ta tsinci kanta a gaban lecturer. Cikin hall yana zuba musu lecture. Ba abu ɗaya za su karanta ba ita da Billy, don kowa akwai burinsa. A ganinsu kuma hakan ne zai ba su damar mai da hankali a kan abin da ya kawo su. A ranar sai 5 p.m. suka bar school suka koma gida. Tun a mota kowa ke ba ma ɗan uwansa labarin abin da aka yi. Peace na ta musu dariya, musamman yadda Ummu Kulsum ta dage tana haɗo Turanci, don a cewarta a haka ne za ta iya har ta yi kamar kowa wataran. Sun iske gidan babu kowa, Mom da Blessing sun je church, Daddy kuma bai dawo aiki ba. Kai tsaye ɗakinsu suka nufa. Kowa ya shiga warware gyalen kansa. Kafin Ummu Kulsum ta yi saurin shigewa bathroom tana dariya akan za ta riga su yin wanka. Su ma cikin dariya suke faɗa mata za su rama ne. Ta ɗauka yau ranar ta ce. Gaba ɗaya yau cikin nishaɗi Ummu Kulsum take, kallo ɗaya za ka yi mata kuma ka fahimci hakan. Ko da suka yi waya da Ummi bayan sun idar da sallar magriba sai da ta fahimci haka. Shi ya sa ita ma sai ta ji zuciyarta ta kuma sanyaya a kan kewarsu. Suna ajiyewa Yaya Zaid shi ma ya kira ya musu fatan alkhairi da kuma farawa a sa'a. Abba dai ba ma ya ƙasar. Sai ga Maman Ahmad ma ta kira. Hira da ita ne ya ja su tsawon lokaci don suna ta ba ta labari daki-daki, yayin da take kuma ƙarfafa musu gwiwa, musamman Ummu Kulsum da ke da tabo a zuci. Cikin wani murmushin iya bariki Minal take kallon Basir da ke gabanta. Ta juya idanunta cike da salo tana tauna cingam yana ba da ƙara ƙas ƙas. My boo kenan. Ai ni duk abin da na so ba na masa riƙon sakainar kashi. Kar ka sha mamaki a kan son da nake maka. Sai dai fa a aurenmu akwai sharaɗi mai girman gaske. Cikin faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Mene ne sharaɗin?" Ba na son zama da kishiya. Ba na son yaudara, ba na son ƙarya, ba na son ha'inci. Idan har ka kiyaye wannan, zan mallaka maka dukkan kaina da dukiyata, har da ragamar iko da ni. Sai da ya jinjina maganar sosai kafin ya murmushi, "In dai wannan ne ba ki da matsala da ni. Duk na ɗauka kuma insha Allahu za ki same ni yanda kike so. To alhamdulillah my boo. Abu na gaba shi ne ka rabu da dukkan 'yan matanka, sannan bayan mun yi aure ba za mu zauna a Najeriya ba. Yanzun haka bikin Aisha ne ya kawo ni dole, sai kuma haɗuwa da kai da ya riƙe ni gam. Kamar yadda na sanar maka, Abbana shi ne ambassador na Najeriya a ƙasar France. So kuma dama can a can kusa muke gaskiya tun kan hakan ta faru. Amma idan ba ka ra'ayin zama can, ni mai haƙuri ce, mu rayu a nan ɗin. Da sauri Basir ya ce, "Haba dear, me zai hana na bi zaɓinki? Why? Ni na amince. Ko ma ina ne mu yi ta tafiya kawai." Wani tsadadden murmushi ta yi masa tana faɗin, "Okay, ka yi kyan kai kuwa. Sai dai gaskiya zamanmu ba zai wuce shekara 2 ba za mu dawo Najeriya kawai. Ba don komai ba sai don cikar wani buri na mahaifina. Don yana son neman takarar gwamna." Wani daɗi ne ya kuma ratsa ransa, don haka ya murmusa tare da cewa, "Allah ya tabbatar mana da hakan." Amin my boo, so yanzun dai na baka dama akan ka tsara yadda komai zai kasance, ni ma insha Allahu zan tsara na tura ma Abba na dukkan bayanan. Nan ma murmushi ya kafin su miƙe ta yo masa rakiya har mota. Bayan ta buɗe masa ya shiga, ta manna masa kiss a kumatu. Idanu ya lumshe wani daɗi na ratsa ransa, lallai yanzun ne aka dace ashe. Da kam kansa a tukunya yake. Gaba ɗaya Basir ya susuce a kan Minal, babu abin da yake sai tunani a kan ya sanar mata gaskiya ne ko kuwa ya ɓoye. Gaba ɗaya Lubna da Fanna sun gaza gane kansu. Ita Lubna ma ana tsaka da wannan sauyawar ta Basir babban tashin hankalin rasuwar mahaifinsu ya riske ta. Wannan ya saka ta tattaro komansa ta watsar. Rashin mahaifinta ya taɓa dukkan rayuwarta. Zuwan Basir biyu gidan ya bar zuwa. Dan shi a yanzun ta matsalarsa da Minal yake.
Ya gama yanke hukuncin sanar mata da komai game da asalinsa. Maybe hakan zai sa ta fi sakin jiki da shi da ƙaunarsa. Don shi har ga Allah son gaskiya yake mata. Babu nufin yaudara ko kaɗan a ransa. A haɗuwar da suka yi ta yau ya zauna ya sanar mata komai game da asalinsa. Sai dai fa bai ce mata ya taɓa aure ba. Ta jinjina zancen ƙwarai da gaske a ranta, amma sai ta ji ta ma samu ƙwarin gwiwar aurensa. A washegari Basir ya kama hanyar Dilau, babu wanda ya yi mamakin zuwansa a cikin iyayensa. Don su yanzu kam lamarinsa sun maida shi gefe. Bai samu zama da su ba sai dare, dukkan abin da ya zo da shi game da aurensa da Minal ya fayyace musu. Sannan ya sanar musu ya rabu da Suhailat saboda ya ga danginta ba mutanen arziki ba ne. Ya kuma roƙi su yafe masa, ba zai sake aikata kuskuren da ya yi ba a farko na wofantar da su. A yanzu tsakaninsa ga Allah yake son Minal take son sa, shi ya sa ma ya sanar mata gaskiyar shi ɗin wane ne. Duk da Baba bai aminta da shi ba, ya jinjina zancensa sosai a rai. Don haka ya ce in dai haka ne to ya tattaro ya dawo gida. Sannan zai tura da kansa zuwa neman auren Minal ɗin, in har aka wulaƙanta su to lallai ya sani wallahi ba zai aure ta ba. Idan kuma ya bijire musu a wannan karon to za su sallama sa gaba ɗaya. Duk da jikinsu ya yi sanyi da kalamansu, ya amince da hakan don wallahi a wannan karon ji yake idan ba su amince ba zai iya barin duniyar ma gaba ɗaya. Umayya da Anisa sun kawo ma Dad miji kamar yadda ya umarta, shi ko ya amsa tare da shiga yin bincike a kan mazajen nasu. Shi dai bai ga wata matsala ba a wajen samarin nasu, don haka ya ba su damar turowa. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya kammala, aka tsaida ranar biki daidai da ɗaurin auren Anty Nurse. Mamsi na murna za ta aurar da 'ya'yanta, sannan tana fargabar kalmar Dad ta jiran ɗaki. Don ma dai Mansura na ta dannarta da nuna mata ta bisa ta makirci. Dad duk yana lura da halin da take ciki, amma ya yi biris da ita ya shiga hidimar fita kunyar 'ya'yansa. Su Ummu Kulsum 'yan jami'a, karatu ake babu kama hannun yaro, yayin da suke ƙara samun ilimin zaman duniya da zama da jama'a. Zuwa yanzu kam Turanci ya fara zama bakinta. Da yake akwai kaifin ƙwaƙwalwa ga buri na neman cikar alwashinta. Kasancewarta mace mai murjejjen jiki, sai ta kuma ƙara ɗan buɗewa ta yi wata 'yar kuɓul-kuɓul da ita. Kayan da ya Aman ya kira na ƙwaila suka fara cikowa ɗas. Ko da yaushe tana waya da kowanta, babanta, Aziza, Inna Harira, Gwaggo Hinde, idan Baba ya je Dilau, haka ma 'yan uwanta in har Baba na Dilau. Ummi, Maman Ahmad, Yaya Zaid dan ma shi ba ta wani sakar masa jiki saboda asalin da yake zuwar mata. Ummu Kulsum ɗinmu ta mutunci, a ci gaba da gashi. Shagalin biki a gidan Dad ya kankama, don kuwa nan da kwanaki 4 za a ɗaura auren Yaya Amir, Umayya, Anisa da Anty Nurse. Kowa ka gani yana tare da farin ciki, sai dai Hajiya Jamila nata kam akwai rauni, tana ta dai yaƙe a fuska. Duk wani abin 'yan gata shi ake musu, hakan ne ya saka su jin su a sama. Duk wasu bidi'o'i an yi su, kasancewar su Momsi 'yan a ba ma bidi'a haƙƙinta ne, babu algus. Ummi ma duk tana halartar bikin, haka ma Yaya Zaid da ya kasance abokin Yaya Amir. Ranar ɗaurin aure aka ɗaura na Anty Nurse, sannan Umayya sai Anisa. Zuwa sallar zuhur aka ɗauro na Amir shi ma da tasa amaryar. A ranar aka kai amare ɗakunansu bayan an halarci dinner ɗin da ya Aman ya ɗauki nauyin yi, duk da baya ƙasar. A ranar aka kai amare ɗakunansu bayan an halarci dinner ɗin da ya Aman ya ɗauki nauyin yi, duk da baya ƙasar. Waya ma sai ya share wata 2 ba su yi da wani ba, saboda yanayin da suke ciki a ƙasar Siriya. Suna ta fama da 'yan ta'adda, abun babu sauƙi. Anty Nurse ce dai ba ta tare ba sai bayan kwanaki 5 da gama na su Umayya. Ba ta wani yi taro ba. Mijinta Abdulhakim ya zo ya ɗauke ta bayan Dad ya yi musu nasiha mai ratsa jiki da addu'ar zaman lafiya. Sannan ya ma 'yarsa rakiya har gidanta ita da mijinta a garin Abuja. Zuwa yanzu ne gida ya dawo tsit, daga Momsi sai Dad da Buhayya. Bassam ma an gama biki ya koma Kano makaranta. Ɓangaren Basir ma za mu iya cewa burinsa ya cika, don kuwa a wannan karon iyayen Minal sun sha bamban da sauran surukansa. Tarba ta girmamawa suka yi ma su Baba da suka je masa neman aure, hakan ne ya saka zukatansu kwanciya waje ɗaya, har aka tsaida ranar ɗaurin aure. Wata 1 da sati 2 na cika aka ɗaura masa aure da Minal ɗinsa 'yar mutan Katsinawa, wadda a can aka ɗauro auren. Lubna da Fanna da ba su san abin da ke faruwa ba, sai dai suka yi karo da text message na kowacce da zanen saki biyu. Lallai sun tsinci kansu a matuƙar tashin hankali, don a ranar Fanna a asibiti ta kwana, Lubna kam Ai ba a magana, ga taban rashin mahaifi ga na Basir. Duk lambarsa da ta sani sai da aka nema amma duk ya karya layukan. Tashin hankali rashin mahaifinsu ne ya hana yayyenta mai da hankali ga matsalar Basir ɗin. Kowa ya yi ta lallashinta ga 'yarsu da ya bar mata. An ɗaura aure da kwanaki 2 Basir suka ɗaga Paris shi da amaryarsa Minal. A wannan karon kam hankalin Baba da Inna ya ɗan kwanta. Hakan ne ya sa ba su damu da tafiyar ta Basir ba. Fatansu dai Allah ya sa dattakon iyayen Minal ya zama silar nutsuwarsa waje ɗaya kawai. Rayuwa ta ci gaba da shuɗawa yau da gobe kayan Allah, tun ana ƙirga kwanaki har aka koma sati aka koma watannin da suka ƙulla shekara. Kafin wani dogon zango sai ga su Ummu Kulsum da shekaru 4 a makaranta. Karatu ya yi nisa sosai yayin da nasarori da ƙalubale yake ƙaruwa. To dama rayuwa ta gaji haka. Dole ne wataran a yi kuka, wataran takaici, wataran al'ajabi, wataran kuma dariya. Abin da kawai ke saka nutsuwa a zuciyar bawa shi ne haƙuri da karɓar ƙaddara ta nasara ko faɗuwa. Godiya ga Allah a lokacin da ya baka ko da kaɗan ne. Rintse ido daga hangen na sama ka kula da wanda bai kai ka ba. Karɓa da hannu biyu daga nasarar sa'a ko faɗuwa. Don duk wanda ya shigo duniya ya sa a ransa makaranta ce ita. Lokacin da wancan ke zuwa aji na gaba sannan wani ke dawowa baya, maimaita ajin ko kuma barin makarantar baki ɗaya. Ummu Kulsum ta yi imani da waɗannan ƙalubalen a rayuwarta, shi ya sa ta kwantar da hankalinta wajen mai da hankali ga karatunta na boko da na Islamiyya. Da Dad ya zo da kansa ya sama musu. Don masu iya magana kan ce komai iliminka idan ba ka neman wani to lallai za ka rasa gaba ɗaya, ko kuma ka zama a jerin masu kafa tasu gidauniyar ta ɓata bisa ga bigiren yarda da kai. Ƙwarai da gaske Ummu ta canza a shekarun nan don ta sake girma da cika. A wanda ya san ta ma ya ganta a yanzun idan ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka shaida ta ba. Ga wata nutsuwa da hankali da ta ƙara, tare da aji irin na manyan yara masu aiki da tarbiyyar addinin Islama. Duk da kasancewarsu a cikin mafi rinjayen waɗanda ba musulmi ba, hakan bai sa sun zubar da ƙimarsu da daraja ta 'ya'yan musulmai ba. Ba sa shigar banza balle ballagazanci da sunan wayewa, a kodayaushe cikin taka-tsantsan suke wajen girmama addininsu da al'adarsu. Sun riƙe abin da yake nasu da hannu biyu yayin da suka rintse idanu daga wanda bai dace da su ba ko bai zama mallakinsu ba. Komai daɗinsa ko samun farin ciki daga gare sa. Wannan rayuwar tasu sai ta fara tasiri a zuciyar Peace, tana mamakin dama haka musulmai ke da kyakkyawar mu'amala ashe? Ga su mutane masu gaskiya da ƙarfafa kai. A duk lokacin da wata 'yar matsala ta shigo a karatunsu, takan damu, amma sai ta ga su Ummu Kulsum suna faɗin haka Allah ya ƙaddara, maybe wani tushen nasara ce ya saka Ubangiji jarabtar su don ya ga imaninsu. Maimakon ta ga rauni tattare da su sai ta ga tarin tawakkali da ƙarfin gwiwa. A ɓangaren ibada ko a ina suke lokacin sallah ya yi sai sun samu wajen da ya dace sun yi ta. Ɓangaren mu'amalarsu da maza akwai tsari, babu sakin fuska babu cuɗanya ta jiki sai dai da kuskure. Da Kubo yayanta ne a gida ɗaya suke kwana suke tashi amma ko zama kusa da su ba sa ba shi fuska, balle taɓa su. Sannan dukkan wani nau'in abinci ko nama da addininsu ya hane su ci ba sa cin sa a gidan ko da an girka. Duk wani taro na shagala da su jama'ar gidan za su je su Billy ba sa bin su. Ta sha roƙonsu su raka ta church don kawai jan ra'ayinsu amma sai su samu hanya mai sauƙi su waske mata. Samari da yawa sukan nufe su da kalmar so ko ƙawance amma ba su taɓa tozarta su ko cin zarafinsu ba. Ta hanya mai sauƙi suke fahimtar da su karatu ne ya kawo su Port, ba soyayya ba. Duk wanda wani shaiɗani ya so mu'amalantar su sukan nemi tsarin Allah da sharrinsa da guje ma dukkan abin da zai ruɗe su da faɗawa tarkonsa. Rayuwarsu a wajen ba ta hana su saka hijab ba, ba kuma ta ruɗe su saka farce a hannayensu ba, ko ƙara gashin doki a kansu da duk abin da addinin Islam ya hane su da shi. A ko'ina kuma ba sa jin shakkar nuna su musulmai ne bare jin kunya. Sun yi ƙawaye sosai yare daban-daban, sukan nemi sani a kan karatunsu ga wanda suka san ya fi su, haka ma wanda suka fi idan ya nemi taimakonsu sukan masa. Waɗannan kaɗan ne daga nasarori da su Ummu Kulsum suka samu da ci gaban rayuwa. A duk sanda suka samu sukuni kuma sukan zo gida su yi kwanaki su koma. Haka ma su Ummi sukan je su ziyarce su a duk sanda suka sami kyakkyawar dama.
Kullum cikin musu nasiha suke da ƙara musu ƙwarin gwiwa tare da tsoratar da su bijire ma Allah da gangan saboda ruɗin duniya da tunanin Allah ba zai kama ka ba wata ran.
Haka rayuwar ta ci gaba da matsawa har suka kusan shafe wata shekarar. A yanzun haka watanni ƙalilan ne suka rage musu kammala karatunsu, musamman ma Ummu Kulsum, don ita Bili ma tana gab, kasancewar ba tsarinsu ɗaya ba ne ba. Shekarar su Ya Aman 4 cikin ta 5 suka dawo ƙasarsu ta haihuwa, duk da kasancewar yaƙi ne ya kai su. Akwai ci gaba tattare da tafiyar tasu mai yawa. 'Yan uwa da abokan arziki sun yi farin ciki matuƙa da ganin su, tare da godiya ga Ubangiji da ya ba su ƙwarin gwiwa da nasara. Lokacin da Attahir suka je duba su Ummu shi da Maman Ahmad, ba ƙaramin mamaki ya sha ba da ganin Ummu Kulsum gaba ɗayanta ta canza. Sai jinjina kai yake da sake girmama sunan Allah. Wallahi ko shi da a ce a hanya ya gamu da ita ba zai taɓa shaida ta ba. Komanta ya canza, ta zama big girl ta gaske. Bai san wata dariyar shaƙiyanci ta kuɓuce masa ba lokacin da Aman ya faɗo masa a rai. Lallai yana tausayin 'yan maza. Ashe lokacin wasan ya yi, don an gama gyara filin, ga ƙwallo ga 'yan kallon wasa, har ma da alƙalan wasa a gefe. Cike da zolaya ya kalli Ummu yana faɗin, "Ummu Kulsum, baki tambaye ni ina mutumin ba." Fararen idanunta ta ɗago ta kalle sa cikin muryarta mai sanyi da tarin nutsuwa ta ce, "Yaya Attahir, wane ne mutumin kuma?" Murmushi ya faɗaɗa sosai yana kuma kallon kyakkyawar fuskarta. Lallai na kuma yarda ƙanwata ta girma.
To tunda ma kin manta shi, bara na tuna miki abokina Ajuwa. Cikin halin ko in kula ta ce, "Yaya kenan. Shi da ba sallah ba, ya za in ne saving nashi a memory na don gudun kiyayewa? Shi ba azumi ba balle ya zama cikin rubutattun ayyukana na wajibi. Mai riƙewa da adalci shi ke riƙe zuciya, mai kyautatawa da nasibi shi ke zane a dutse tamkar ruwa mai yaɗuwa a ƙorama. Duk wanda kura ta tokaro shi a tafiya, to ka tabbata ba zai sake bin hanyar ba. Idan ka ga an riƙe, to ɗayan biyu ne, masoyin na gaskiya ko malami mafi kulawa a kan ɗalibi. Don ba a taɓa mantawa da abubuwa uku: mutuwa, hisabi, makoma. Tsoron Allah ke sa a tuna mutuwa, imani ke sa a tuna makoma, kyakkyawan buri ke sa a tuna aljanna. Shi kuma baya jerin ko ɗaya a ciki, me zai sa ya zama abin tunawa ta?" Kai Attahir ya jinjina cikin faɗaɗa murmushin fuskarsa. Lallai duk bulalar da ka raina ita ke zane ciki da bayanka, ka ji zafi har ƙarƙashin zuciyarka. Ajuwa, lokaci ya yi fa, ga wuri ga kuma waina. 'Yan kallo, sai ku fara shiri. Fodiyo, kana ji na fa amma ka min shiru ko? Manyan idanunsa da ya gada a wajenta ya buɗe a kanta cikin muryar nan tasa mai amo da izza ya ce, "Mommy, ban san me zan ce miki ba ni kam, don ni ban shirya auren 'yar kowa ba." Harara ta zabga masa tare da watsa masa da guba. "Ka ci gidanku Fodiyo, me kake nufi? Ba za ka yi aure ba a rayuwarka ko me?" Numfashi ya furzar tare da lumshe idanunsa ya buɗe a kanta, sai dai ya ƙi cewa komai. "Wai meye ka tsira min waɗannan idanun ne?" Karon farko da ya saki murmushin gefen baki wanda na tabbata da wata macen ya mata sai ta kuma sumewa. Ba yi yake ba, shi yasa idan ya sai ya kasance na musamman. Ita kansa Momsi da ta haife sa sai da ta hangame baki. "Oh Allah! Fodiyo, don Allah ka ringa ko da murmushi ne a rayuwarka. Ba ƙaramin kyau yake maka ba wallahi, amma ina daɗi koyaushe fuska ɗinke. Kamar wanda aka haifa mala'ikan rahama ba sa kusa." Kansa kawai ya ɗan dafe amma bai ce mata komai ba, ya kuma maida fuska ya ƙara haɗewa. Dad da ke bayansa tuni ya ɗan girgiza kansa kafin ya ida shigowa falon da sallama ciki-ciki kamar yadda ya saba. Duk amsawa suka yi. Hajiya Jamila da ke kallon sa a ranta ayyanawa take, "O ni Jamila, wannan wane irin mutane Allah ya haɗa ni da su? Ni kam na ma ƙaƙara Bassam ya kammala karatunsa ya dawo. Ko haƙoransa na ringa gani na ji daɗi. Amma kana tare da waɗannan, ai dole ka zata kullum wani nasu ke mutuwa." Su dai ba su san tanai ba. Dan Aman ma tashi ya fice abinsa, dama abinci ya zo ci. Bayan ya gama ne ya ɗan kwanta a falon yana hutawa, kasancewar yanzu gidan nasu babu hayaniyar kowa. Daga Mamsi sai Dad sai ko idan 'ya'yan Anty Ummi sun zo. Yarinyar Amir ma ba kawo ta ake ba sai idan uwarta ta zo gidan. Haka ma Umayya yaronta sai ta zo take zuwa da shi. Anisa kam yanzu ne take da cikin, ita kuma Anty Nurse tana Abuja abinta da 'ya'yanta tagwaye. Ita ma da ta haifa duk maza. In ba zuwa ta yi ba, ba ganin sa ake ba, sai 'yan aiki wanda kuma doka ce shigowarsu sashin, musamman da a yanzu ya Aman ɗin yana a gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.